الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 3 ga watan nawa? Ga watan 4, shekara ta 2023. A hankali a hankali Ramadan yana ta ƙara turawa. Allah ya karɓa mana. Har yanzu bayan Allah suna nan ba su ƙosa ba, suna ta turo da gudunmuwar marayu. Allah ka saka musu da alkhairi. Akwai Aishatu Hassan Ibrahim, ga alama mai marubutu ya dawo, domin da an sa wani na marubutu wani tafiya tsutsa hakan nan. Aishatu Hassan Ibrahim ta yi ko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya saka wa Aishatu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarta albarka, ya wa mai gidanta albarka in akwai, in ba ta da shi Allah ya ba ta mutumin kirki, ya wa 'ya'yanta albarka, iyayenta in suna raye Allah ka musu albarka, in sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Akwai Zara Muhammad Ali. Zara Muhammad Ali ta yi kowa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Mata suna tada ƙura sosai. Mata sun san muhimmancin taimakon marayu, saboda yawancin aka mutu su ake bari da marayu, su ake bari da marayu. Ita mace ba ta iya guduwa ta bar ɗanta.
In ka ji an gudu an bar yara, to mai gidan ne ya iya gudu. Kuma abin mamaki, sai ya gudu ya yi shekara 2, 3, in ya dawo kuma ya samu tana nan, yaran suna nan, kuma cikin yaran wani ya fi shi kiba. Wannan shi ke gwada maka Allah ne mai riƙe da su. Zara, muna addu'a Allah ya miki albarka, Allah ya dukiyarki albarka, Allah ya rayuwarki albarka. Akwai Muhammad Usman, ya aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Muhammad Usman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wa dukiya albarka, Allah ya tsare ka daga kowane sharri, ya haɗa ka da duk alherin da kake buƙata duniya da lahira. Akwai Rahmatu Maina Musa. Rahmatu Maina Musa ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Malama Rahmatu, Allah ka mata rahama, Allah ka yi wa rayuwarta albarka, Allah ka yi wa zuri'arta albarka, Allah ka gafarta wa magabatanta. Daga nan akwai Hajiya Samira Jibril. Hajiya Samira Jibril ta aiko wa marayu gudunmuwar naira 25,000. Allah ya saka wa Hajiya Samira da alkhairi, Allah ya wa dukiyarta da rayuwarta albarka da zuriyarta albarka. Wasu bayan Allah su 24 sun aiko marayu naira 10,000 10,000, naira 240,000. Ya Allah, waɗannan bayi na guda 24 duka kasan su, bukatun su na alkhairi ka biya musu. Idan akwai sharri da suke tsoro, Allah ka yaye musu. Ya Allah, muna roƙon ka sa aljanna firdausi da mu da su ta zama koma a gare mu. Akwai Yahaya Hashim Ibrahim, ya aiko marayu gudunmuwar naira 50,000. Allah ya saka wa Yahaya Hashim da alkhairi, wa dukiyarsa da rayuwarsa albarka. Maina Umar Babangida, Maina Umar Babangida ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka rawa rayuwarsa albarka. Sai wasu bayin Allah sun aiko marayu wato gudunmuwa ta kuɗi naira 140,000. Su shida kowa ya ba da, su bakwai kowa ya ba da naira 20,000 20,000. Allah ka yi rayuwarsu da dukiyarsu albarka. Allah ka san su, ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da baƙar kaddara. Allah ka sa mai maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da su ran tashin alkiyama. Ramatu Maina Musa, wanda mun ambace ta baya, ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Sai wasu bayin Allah daga naira 200 zuwa naira 5,000 sun ba marayu gudunmuwar naira 191,000. Ya Allah, Allah ka musu albarka, Allah ka tsare su, kai wa dukiyarsu albarka, Allah ka sa aljanna ta zama makomarsu. Gudunmuwar da bayin Allah suka tara wa marayu a yau, an tara naira miliyan 1 da naira 56,000. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah sa wannan aiki da muke na marayu ya zama sanadiyar shiga mu da ɗaukakar darajar mu a cikin aljanna. Allah ya sa ya zama sanadiyar gafara ga iyayenmu. Allah ya sa ya zama sanadiyar samun tsari daga dukkan wani bala'i da kowace irin musiba. Akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privileged Foundation, Abuja. Allah ya sa albarka. Daga baki da suka ziyarci majalisar mu a yau, duk da ba bako ba ne a wannan majalisi, shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Bauchi, kuma babban legal advisor na ƙungiyar Izala ta kasa baki ɗaya, kuma lauya masanin dokokin kasa, da ƙaramin kashi cikin baka da babban kashi a waje da baka duka ya san su, shine Barista Garba Hassan daga Bauchi. So barista, muna maka maraba da kawo mana ziyara a wannan majalisi. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Allah rama, ina muka kwana?
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Bayan Allah ya faɗa mana cewa a duk halitta Allah da ke taka wannan ƙasa, mafi sharrin su su ne kafirai. Saboda me? Ba sa jin gaskiya, ba sa son faɗar gaskiya, ga su da wayo ba hankali. An yi asara. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce walau alima Allahu fihim khairan. Waɗannan kafirai da aka kashe a Badar, da annabi ya kira su ba su iya ansawa, da Allah ya san akwai alkhairi tattare da su, la asma'ahum, da ya je da su, da ya ba su dama sun gane gaskiya kamin su mutu, da ya je da su saƙon, da ya san akwai alkhairi tattare da su.
Amma Allah bai je da su saƙon ba. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da aka ja daga za a fara karawa a Badar, kafirai sai sintiri ake akan doki, ana wani tada kura, ana barazana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Utbatu bin Rabi'a yana kan raƙuminsa jani. Sai ya kalli sahabbai, sai ce in kana fil qaumi rajulun fihi khair fa sahibu hadha al-jamal al-ahmar. Idan a cikin wayannan Qurayshawa akwai wanda ke da dan kingin alheri tare da shi, to na kan jan raƙumin can ne, shine Utbatu bin Rabi'a. In kun tuna kuma shi ya ta ɗaukar matakin ya za a yi aibe a yi sulhu a koma ba tare da an yaƙi ba, amma duk abin da ya ƙulla bai yi ba, saboda Abu Jahil ya warware, ya ƙara tono gaba ta kisan Amru ibn al-Hadrami da runduna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura aka kashe shi a cikin watan Rajab. Ya yi amfani da wannan damar ya sake kunna wutar gaba. Amma ba irin ƙoƙarin da Utbatu bin Rabi'a bai yi bai ga cewa ba a yaƙin ba. Kun ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi me? Ta tabbata. Kuma shi yasa dan uwansa Abu Huzaifa yake cewa ya san mahaifinsa da haƙuri da dogon tunani. Ya ɗauka haƙurin nan da dogon tunanin nan zai taimake shi ya karɓi kalmar shahada. Amma ya karɓi kalmar shahada? Bai karɓa ba, saboda Allah bai amince ba. Ku kalli Abu Jahil, babu wanda ya gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar shi. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Ɗansa Ikrama ibn Abi Jahl ya musulunta. Yarsa da ya haifa Juwairiya ta musulunta. Ɗansa ya musulunta, yarsa ta musulunta. Wasu malaman tarihi suka ce mahaifinsa ya musulunta, mahaifin Abu Jahil. Sannan akwai wani ɗan uwansa har yanzu shi ma da ya musulunta. Jigajigan na kusa da shi mutum huɗu duka sun karɓi kalmar shahada, amma shi ya karɓa? Bai karɓa ba. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahu. Da Allah ya san akwai alheri tattare da shi, da Allah ya shirye da shi ko da bai shirye da shi ba, da Allah ya shirye da shi, da Allah ya je da shi. Shi yasa kada ka yi mamaki idan wani ya bata, amma kai wa Allah godiya idan Allah ya shirye da kai. Shirya ba arha ne da ita ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin addu'o'insa yakan ce Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai jujjuya zukata, mai jujjuya gannai, ya Allah ka tabbatar da digadigai na akan addini. Shi ma yana roƙon sabati a wajen wa? A wajen Allah madaukin sarki. Domin Allah bai shirye da shi ba zai shiryu? Ba zai shiryu ba. Shi yasa yan aljanna suke cewa alhamdulillahi allazi hadana li hadha.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Yan aljanna har a cikin aljanna sai sun yi wa Allah godiya, su ce alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu har yau ga mu cikin aljanna, ya shiryar da mu zuwa ga Islam, ya shiryar da mu zuwa ga tauhidi. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba mu isa mu shiryu ba, ba dan Allah madaukin sarki ya shirye da mu ba. Yanzu inda Allah bai ga dama shirye da mu, za mu shiryu? Ba za mu shiryu ba. Shiryan nan da a kasuwa ake sayarwa, baka da kuɗin da zaka saya. Da manyan Najeriya na ma tuni sun saye ta. Ƙarya nake? Amma da yake Allah ke bayarwa, dukan su suka samu musulunci ba duka ba. Ashe sai mu gode wa Allah. Manya-manyan masu mulkin duniya in ka lissafa su, mafi yawan su kafirai ne. Girman mulkin da ƙarfin mulkin bai sa sun samu shirya ba. Manya-manyan masu kuɗin duniya in ka fara ƙirga wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, ka ce na biyu wanda ya fi kuɗi a duniya, na uku wanda ya fi kuɗi a duniya, sai ka ƙirga, ka ƙirga, ka ƙirga, ka samu duk kafirai ne, ba musulmai ba ne.
Wannan dukiyar tasu bata iya siya musu musulunci ba. Ko ta siya musu? Bata siya musu ba. An yi lokacin da a nan Afirka wanda ya fi kowa kuɗi shine wa? Bill Gates. Ya fi kowa kuɗi a Afirka. A duniya, ba Afirka ba. Ya yi fi kowa kuɗi duk duniya, ba mai kuɗi shi. Ba ma Afirka kawai ba, duk duniya. Mun taɓa yin taro da shi a Abu Dhabi. Mun je daga nan Najeriya tare da su Sheikh Bala Lau da Sultan. Shi kuma ya zo daga America. Kusan duk manyan ƙasashen duniya sun turo wakilai a taron. Yana zaune, launching za a yi na tara kuɗi a lokaci ƙarƙashin UNICEF na maganar lafiya. Lokacin ana zafin kai akan maganar polio, wannan allura ta polio. Duk manyan ƙasashen duniya sun turo wakilai. Shi yana zaune domin foundation ɗinsa ke gudanar da program ɗin. Da ya ɗinsa haka yana zaune. Wannan ƙasa ta ce ta ba da dala miliyan barkatai, wannan ƙasa ta ce ta ba da dala miliyan kaza. Shi da yake zaune yana jira ne a tara kuɗin gaba ɗaya. In an gama tara duk abin da aka tara, shi ya ba da kamar abin da aka tara. Shi zaman da yake kenan. Amerika ta ce ta ba da kaza, Najeriya mun ba da dala miliyan 80 a wurin. Ambasadar Najeriya da ya wakilci gwamnatin Najeriya ya ba da dala miliyan 80. Mu mune yan almajirai yan Najeriya masu ɗan ba da ɗan teaspoon hakan nan. Faransa ta kawo, Germany ta kawo, Ingila ta kawo, America ta kawo, Saudiya ta turo wakilai, Kuwait, Qatar, balle ita Abu Dhabi, United Arab Emirates, duk an taru. Shi yana zaune ya ce duk abin da aka tara to ayi times two, shi zai ba da kamar wannan. Amma ba musulmi ba ne. Duk wannan ƙaunarsa ga al'umma da ƙoƙarinsa yana ganin bari ya ceci duniya, bari ya kaza, da tausayi da yake ganin shi yana da tausayi, da taimako da yake gaba mai taimako gaban shi, duk wannan bai sa ya samu Islam ba. La ilaha illallah ta kubuce masa, bai same ta ba. Sai ka kalli wannan za ka gane darajar abin da Allah ya baka. Daga sanda Allah ya baka la ilaha illallah ka zama musulmi, ka gode wa Allah. Allah ya baka abin da bai baiwa kowa sai wanda yake ƙauna. Duk wannan daudar duniya, Allah ko yana son ka ko bai son ka zai iya baka ita. Ita ba komai bace a wajen Allah. Amma la ilaha illallah Allah bai baka ita sai yana son ka. Allah ya mana babbar kyauta ko bai mana ba? Bayan ya baka la ilaha illallah kuma ka zama Ahlus sunna. A masu la ilaha illallah masu nan akwai nan kullum sai an dirka masa rubutu a ciki da la ilaha illallah tashi. Akwai yana nan gadon salaya, kunkurun salaya, kafaɗa salaya, bayan salaya, cikin fulon salaya, banɗakinsa ya binne laya. Yana nan yana bugawa amma dai da la ilaha illallah shi a hannu. Amma kai Allah ya ka sunna, kana kan sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah wani gata kake so Allah ya maka fiye da wannan? Amma kana nan kana ta fushi, kana cewa ni ba shi yafi damuna ba. Kaga dai miliyan ɗin nan da ake magana ta, to billahi ladi sai dai in ji sunanta ko in ganta a rubuce, a ce tawa in riƙe ta a dunkule, tunda na zo duniya ban taba ba. Ya zaka ce Allah yana sona? Sauna kira mani shashasha. In kaga sakarai ku taho tare. Allah ka gafarta mana. Ka girmama kayan banza, ka kaskantar da abin da ke da daraja. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ya ce da ya san akwai alkhairi tattare da su, la asma'ahum, da ya je da su. Amma da yake ba su da alkhairi, walau asma'ahum, da Allah ya ji da su din ma, la tawallau, da za su juya baya, wa hum mu'ridin, suna bijire dokokin Allah. Saboda wa hum mu'ridun, suna masu bijirewa, suna masu bijirewa Allah madaukakin sarki, ba za su miƙe ba. Wa hum mu'ridun. An gane da ayat take. Allah ka gafarta mana. Allah mun gode maka da ka ba mu daman karɓar kalmar shahada. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. واعلموا أن وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani, istajibu lillahi, ku ansa kiran Allah, ku ansa wa Allah, walin rasuli, ku ansa wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ba ce idan su biyu sun kira ku ba, sai aka ce idza da'akum, idan ya kira ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da yake rayar da ku. Saboda kiran Allah shine kiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka babu buƙatar sai an kawo shi da tasniya. Shi yasa aka ce idza da'akum lima yuhyikum.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Allah ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda ya wa Allah da'a, to faqad da'a Allah, Allah ya wa da'a. Daga nan ne Bahaushe ya samo kalmar bin na gaba bin Allah. Amma wane ne na gaban? Ba fa wani tsoho a unguwarku ne na gaban ba. Waye na gaban? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na gaba. Daga nan duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zama na gaba. Shi ma kawai sai ya jaye gaba. Ina fata fahimci wannan. Bin na gaba bin Allah shine bin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Allah ka ba mu ikon yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Na'am, me ake nufi idan ya kira ku zuwa gab da zai raye da ku? Wasu malamai suka ce shine in ya kira ku ku fito a tafi jihadi. Ku fito a tafi na? A tafi jihadi. Babu abin da ke rayar da al'umma kamar jihadi. Shi yasa idan ka mutu a fagen daga ba sunanka gawa ba. Allah ya ce wala taqulu
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ya ce wala tahsabanna allazina qutilu.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Duka wayannan ayoyi sun nuna mana shahidi wanda ya mutu, Allah ya ce kar ku ce ya mutu. Ran da ya mutu na ranar ne zai fara sabuwar rayuwa. Ranar zai fara rayuwa, ku ne ba ku sani ba. Allah ya ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Kar ku faɗa ga waɗannan da aka kashe su a fagen daga ku ce masu matattu, ba haka lamarin yake ba. Bal Allah ya ce ba haka yake ba. Ahya'un, rayu ne inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce walakin la tash'urun, sai dai ku ne ba ku san irin rayuwar da suke yi ba. A waccan ayar Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku zaci ku tsammaci waɗanda aka kashe su a fagen daga a wajen jihadi ku ɗauka matattu ne. Allah ya ce bal ba haka lamarin yake ba. Ahya'un inda rabbihim yurzaquna, rayayyu ne ana ciyar da su a wajen ubangijinsu. Kai Allah ka gafarta mana. Mutumin da ya mutu a fagen daga a wajen jihadi, yayin da digon jininsa na farko zai ɗiga ƙasa, Allah zai ce duk laifin da kai mun na gafarta maka. Za a wanke shi kamar yadda mahaifiyarsa ta haife shi. Allah zai ce duk abin da ka ban na yafe. Yo Allah ya ce duk abin da ka masa yafe, ayan gama. A daidai wannan lokaci Allah madaukin sarki zai ce kwanciyar kabari duk rikita rikita ta shafe ta na ɗauke maka. Zai kwanta a kabari ne bacci kamar yadda ango yake bacci a ɗakin amarya a daren walima. Sanda jinin sannan ya zuba ƙasa, Allah zai ce duk balahira ta filin alƙiyama na ɗauke maka, ba da kai za a yi ta ba. Duk balahirar da ake filin ƙiyama yana ƙarƙashin inuwa al'arshi, sai an gama a ce masa ga shortcut BIP da ake bi a shiga aljanna. Sanda jinin sannan zai zuba ƙasa, Allah zai ce a ɗaura masa aure da ‘yan mata 70 na aljanna. ‘Yan mata 70, ba ɗaya ba. Duk kuɗin da ke Abuja da CBN da Polaris da First Bank da Second Bank da NNPC Tower da Security Printing and Minting da Treasury ta ƙasa duka tattara da duk inda ka san kuɗi suke Abuja, ba za su iya biyan sadakin matar aljanna ƙwara ɗaya ba. Wallahi ba su iya biya. Ba kuɗin Najeriya ba. Wace ƙasa ta fi kowace ƙarfin tattalin arziki? Ka haɗa kuɗin China da na America da na Ingila da na tarayyar Turai gaba ɗayanta, ba su iya biyan kuɗin sadakin mata aljanna. Kai, ba sadakin mata aljanna ba, dress ɗinta kawai ba za su iya biya ba, wankanta ba su iya biya. Kai, ba wankanta ba. Je duba Hadil Arwah na Allama Ibn al-Qayyim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wala nasifuha ala ra'siha khairun min ad-dunya wa ma fiha." Gyale da take ɗorawa a kai, in an sai da dukiyar duniya da abin da ke ciki, ba za su iya sayan gyalen ba. Gyale ɗan kwali da take ɗorawa a kai. Tsakaninku da Allah, da gyalen da kan wanne fi tsada? Ba saɓani? Domin yadda kan ya fi gyalen tsada? Wanda ya yadda ya ce Allahu Akbar. Eh, to na yadda ba saɓani. To idan dukiyar duniya ba za ta iya sayan gyalen ba, za ta iya sayan kan? To mu ƙara ƙasa ƙasa, za ta sayi wuyan? To mu ƙara ƙasa ƙasa, za ta sayi kafaɗar? To mu ƙara ƙasa ƙasa, za ta sayi Wani matashi, wani dattijo cikin magabata, tafiya ta haɗa shi da wani matashi. Mamaki, matashi nan kullum azumi yake a cikin tafiya. Inda aka ce na farilla ma an maka sauƙi. Da daddare kuma bai bacci, kwana yake ƙiyamun laili. Kai, dattijo na har ya gagara daurewa. Ya ce, "Kai saurayi, ka bi a hankali. Ana samun aljanna da ibadar da bata kai taka nan yawa ba. Ana tsira daga wuta, wuta kake tsoro, da ibadar da bata kai taka nan yawa ba. Ka ɗan sauƙaƙa wa kanka." Ya ce, "Baba, ka san me yasa ka ga na ɗauki wannan matakin?" Ya ce, "A'a." Ya ce, "Sadakin mata aljanna nake so na biya." Dattijo ya ce, "Ban gane sadakin mata aljanna ba. Ka ganta ne?" Ya ce, "Na ganta." Sai ka ganta? Ya ce, "Ƙwarai, Allah ya gwada min ita." "A ina kuka haɗu?" Ya ce, "A cikin bacci na." Ya ce, "Wata rana, ranar Alhamis, na yi azumi na nafila, irin azumin Litinin da Alhamis. Da daddare na kwanta ina bacci, kun ga daren Juma'a kenan." Ya ce, "Sai na mafarki kiyama ta tsaya." Ya ce, "Sai na mafarkin an zo da ni har ƙofar aljanna, amma an kulle gate ɗin, ni ba abin da na shiga ba, amma dai gani a bakin ƙofa." Ya ce, "Sai na ɗan leƙa ta tsakanin." Ya ce, "Baba, sai kaga katanga aljanna da gate ɗin, an yi shi ne da zinari da lu'ulu'u, ban taɓa ganin abu mai kyan wannan ba." Ya ce, "Ina leƙa wannan sai na hangi wata yarinya cikin 'yan matan aljanna a zaune, amma ta bani baya, gashinta ya sauko haka ya kwanta a ƙasa." Ya ce, "Gashin yana sheƙi, da za a kawo gashin duniya," ya ce, "Baba, wallahi gashin zai dishe hasken rana." Dattijo ya ce, "Sai aka yi kaka?" Ya ce, "Na ƙura mata ido ta baya, ko ƙyaftawa ban yi." Ya ce, "Yarinya kamar ta ji ana kallonta, sai ta ɗan waiwayo." Ya ce, "Tana waiwayowa sai muka haɗa ido." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya ce, "Baka ga kyan fuskarta da kyawun idanunta ba." A ƙara samun matsala, sai ta yi murmushi. Ya ce da ta yi murmushi, hasken haƙoranta. Ya ce, "Kai, wallahi wannan murmushin da ta yi, da a nan duniya ina da rai ne zan mutu." Ya ce sai ta ce mun, "Kana so na ne?" Da Allah kaddara kai ne ta ce maka, "Kana so na ne?" Wace ansa za ka bayar? Ta ce sai ta tambaye, "Kana so na ne?" Na ce, "Ƙwarai da gaske ina son ki."
Wannan koko kwanto babu. Ta ce to sadaki na yana da tsada, idan kana so ka biya ka dage da tsayuwar dare da azumin nafila, da shi kadai za ka iya biyan sadaki na, amma fa wallahi da tsada sai ka yi da gaske. Tana faɗin wannan sai ta tashi ɗaram ɗaram ta tafiya ta, sai na farka. Ya ce daga nan ne alwala na fara, shi ne ban daina ba har yau. Bai ba tsaya jira ba. To shahidi sanda jinin sannan ya zuba, Allah zai ce a ɗaura masa aure da 'yan matan aljanna guda 70. A sanda jinin sannan zai zuba, Allah zai ce cikin 'yan uwansa na jini a samu guda 70 a musu rangwamen azaba, saboda an samu shahidi guda ɗaya a family nasu. Kamar a ce kawunka ya zama ministan Abuja, ya kana sa ran samun fili a Abuja a wannan shekarar, in dai ba kwamarin ba ne, ya gabata ce za ka samu. To saboda an samu shahidi guda ɗaya a cikinsu a family, Allah zai sa a yi guda 70 rangwamen azaba. Ashe shahidi babban mutum ne. Ashe wannan ba za a ce ya mutu ba, yanzu ne ma zai fara rayuwa. Akwai wasu tsuntsaye koraye masu kyau, tsuntsaye ne su tsuntsayen a lokacin da ake rana a nan duniya su za su shiga aljanna su rinka cin 'ya'yan itatuwan aljanna. Saboda haka shahidi ya fara cin itatuwan aljanna tun kamin kiyama ta tsaya. A lokacin da muke dare a nan, akwai wani haske a ƙarƙashin inuwa al'arshi, to nan tsuntsayen suke zuwa sai su zo sai su kwanta a ƙarƙashin inuwa al'arshi a wannan lokaci. Rayuwar da shahidi zai kiran kamin kiyama ta tsaya a sake ta da shi. Inda rabbihim yurzaqun, raye suke ana nan ana ciyar da su a wajen ubangijinsu. To kenan idan aka kira ka ka je ka inda zaka samu shahada, an kira ka zuwa ga mutuwa ne ko an kira ka zuwa ga rayuwa har abada? An kira ka ne zuwa ga rayuwa ta har abada. Da wannan malamai suka ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum, ay idza da'akum ila al-jihad. Shi yasa sahabbai da an yi kiran jihadi ba tsayawa, ba tsayawa. Hanzala yana kwance tare da matarsa, suna lulluɓe a mayafi, tana rungume da shi, suna kwanciya ta aure. Ya ji ana shela cewa manzon Allah yana kira a shirya a fita za a je jihadi. Hanzala ya ce amarya sake ni. Ta ce menene? Ce ki sake ni dai. Nace ta sake shi sai sauko da kan gado. Lafiya? Ya ce baki ji ana maganar jihadi ba? An kai ne sai ka ƙara bargo ka ce to Allah ya kama da safe ma bincika mu je yadda abin yake. Nan take fito ya ɗauki jallabiya ya sa, ko wanka bai ba. Aka kuma ranka ya da shi. An je fagen daga, nan Allah ya zurta shi da shahada. Sai ga wani abu ya faru, Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai ga mala'iku sun sauko sun ɗauki gawar Hanzala suna mata wanka. Manzo Allah ya ce ga wani abin ban mamaki, a dukkan shahidai da muke da su mala'iku ba su yi wa kowa wanka ba sai Hanzala. Ga mala'iku na wanke gawar Hanzala, me ke faruwa? Ana da manzo Allah ya ce a nemo iyalinsa. Ya mijinki yake rayuwa? Na ga wani bakon abu a fagen daga bayan ya samu shahada, kan a filin shahadar a nan mala'iku suka sauko suna mashi wanka. Matar ta ce ya Rasulullah, a lokacin muna kwance tare da shi kwanciyar aure, aka sanar da zuwa jihadi, ya sauko kan gado ya sa rigar sai fita bai wanka ba. Allah ya ce to manzo Allah ya ce to mala'iku ne suka zo su yi wa Hanzala wankan janaba kamin a kai shi aljanna. Sahabbai kenan, saboda sun san wannan shine abin da zai me, shine abin da zai rayar da su. Allah ka gafarta mana. Wasu malamai suka ce idza da'akum lima yuhyikum shine idan ya kira ku zuwa ga yi masa biyayya, biyayyar koda jihadi ne koda ba jihadi ba ne, duk wani kiran da Allah ya yi to ka ansa. Akwai wani malami da ya rubuta wani littafi, Shehu Malami Jazairi, Shehu Malami Jazairi Abubakar Aljazairi, wanda tijo ya rasu ko? Ya rasu, amma ya daɗe har shekarun baya kullum in mun je Saudiya a nan Madina mukan halarci majalisinsa. Malami ne mai karatu. Akwai littafin sa Minhajul Muslim, shekara 2 da suka wuce. Na bai daɗe da rasuwa ba. Farfesa ya ce kaman shekara 2 haka da suka wuce, shekara 5, kaman shekara 5 da suka wuce. Allah ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya gafarta mashi. Akwai littafin da ya rubuta, sai ya sa littafin suna Nida'atur Rahmani li Ahli Iman, kiraye-kirayen da Allah mai rahama yayi wa masu imani a Qur'ani mai girma. Duk wata aya da Allah ya kira mai imani, sai da ya kawo ayar a cikin littafin, sannan ya sharhi akan ayar da saƙon da ayar take isarwa. To waɗannan kiraye-kiraye da Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma, duk kiran da ya sai ya ɗora wa masu imani assignment, ko abin da ake so su yi ko abin da ake so su bari. To waɗannan kiraye-kiraye su ya tara ya wallafa littafin a kansu. To ansa waɗannan kiraye-kiraye na Allah su ne istajibu lillahi walin rasuli iza da'akum lima yuhyikum. An gane wannan? Sai Allah ya ce wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ku sani Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Me ake nufi da Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa? Wasu malamai suka ce shine Allah yana sha makance tsakanin mutum da hankalinsa. Allah in ya ga dama sai shiga tsakaninka da hankalinka, sai ka zama temporary mara hankali na wani gwargwadon lokaci. Shi yasa Qur'ani mai girma ya kira hankali da zuciya, yace inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Inna fi zalika, lalle a cikin wannan wa'azi da aka yi, la zikra, akwai tunatarwa. Sai Allah ya ce liman kana lahu qalbun, ga wanda ya kasance yana da zuciya. A to akwai wanda bai da zuciya? Heart, zaka rayu babu ita? Kowa yana da ita. Malamai suka ce to ba zuciyar ake nufi ba. Liman kana lahu qalbun ay liman kana lahu aqlun, ga wanda ya kasance yana da me? Yana da hankali. Saboda haka anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi ay anna Allah yahulu bainal mar'i wa aqlihi. Ba sani ba ko an gane wannan. Ta wace hanya Allah yake shiga tsakanin dan adam da hankalinsa? Shine ta hanyar mutuwa. Daga ran da Allah madaukin sarki ya zara ranka, kai imani ko ka gyara ko ka tuba, ka riga ka makara, an gama. Allah ka ba mu ikon tuba tun da rayuwarmu da hankalinmu. Da lokacin mutuwa ya zo, hankalinka ya rabu da jikinka, ka kai gargara. To a wannan lokaci ko ka ambaci kalmar tuba zuwa ga Allah ko ta musulunta, Allah ba zai karɓa ba. Wasu malamai suka ce anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi shine akwai hatsari ka rinka saba wa Allah alhali ka san zunubi kake aikatawa. Ana ma wa'azi kullum ka ce a ba matsala, in Allah ya shirye da mu za mu gyara, a ba matsala, nan gaba ai za mu tuba, ai akwai sauran lokaci, ai har yanzu ni matashi ne, dan me ma zan matsa wa kaina yanzu? Kaddara ma a ce ba zan kai shekarun mahaifina ba, kaddara ma a ce shekarun babban yayin mu kadai Allah ya diba mu. Gaji ba gaji. To ai kamin ya mutu sai da ya kai shekara 57, ni kuma yanzu shekara ta 28. To kaga koma ba ɗauka average, a wani average kake magana da Allah yana iya turo mala'ika ya zara ranka yau? Mutuwan nan da ta ɗauki wanda ke ciki ma kamin ya karaso duniya. Wannan rashin hankali ne. To idan kana saba wa Allah da gangan, to duk sanda ka saba wa Allah sai wani digon baki sai ya sauka akan zuciyarka. Gobe idan ka ƙara sai wani digon baki ya ƙara sauka. Wannan digon baki ba zai iya gushe ba, yana sauka, yana sauka, yana lulluɓe zuciyar har sai ya mamaye zuciyarka gaba ɗaya, ya lulluɓe ta. To daga nan zuciyarka ta samu tsatsa. Ta samu me? Tsatsa. Da Allah ya ce kalla bal rana.
كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce ba haka lamarin yake, abin da sai ga sun gagara tuba, rana ala qulubihim ma kanu yaksubuna, ma kanu yaksubuna. Saban Allah da suke, abin da suke aikata na saban Allah, sun san ba kyau, suka ki su daina, suna ganin ai nan gaba za su tuba. To shine a hankali hankali rana ala qulubihim ya tsatsa akan zuciyarsu, ya lulluɓe zuciyar. To daga nan sai kaga kai kana so ka tuba, tuban ta gagara.
Wallahi akwai mutane suna nan suna saban Allah. Akwai wanda mazinaci ne, yana zina, wallahi abin ya dame shi, yana so ya bari. Akwai wanda ya ce bai taɓa gane musifa ce zina ba sai da wani abokin shi ya kira shi, ya ce ka zo hotel ɗina, ga wata yarinya na samo kyakkyawa, ta ƙware a zina, bai kamata kai ma a gama harkar nan ba da kai ba. Ya ce nan take danna da gudu ya tafi hotel ɗin. Yana kiran shi, ya ce ɗaki mai lamba kaza. Ya haura ɗakin, ya shiga ɗakin, ya kwankwasa, ya buɗe. Yana budewa, yana shigowa, da ya dubi yarinya sai ga yarsa ce, ya zo ya zina da ita shi ma, ashe yarsa ce. Yanzu abokinsa ya gama zina da ita. Uban mazinaci, ashe yar ma mazinaciya. Ya ce bai taɓa ganin musifa a rana ba, idansa sai da ya rufe ya fara jijjuwa. Da yana yi da 'ya'yan mutane bai gane bala'i ba, yanzu dara ta ci gida. Ya ce zinan nan Allah wadanta, musifa ce, bala'i ce, Allah ka raba mu da ita. Ya ce amma ya kasa tuba kuma har yanzu. Saboda me? Rana ala kalbi. Bayan Allah, kar mu daina saban Allah. Tunda muna da rai, mun samu dama, me ya kamata mu yi? Mu tuba kawai, mu koma zuwa ga Allah. Suka ce wannan shine anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah yana sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Kana so ka tuban, kayi kayi tuban, tuban ta gagara, tuban ta gagara. Wallahi laifukan da ake yi wa Allah, na taɓa gaya muku wani boka da ya tuba. Me yasa ya tuba? Ya haɗu da wani honorable da ya fi shi rashin hankali. Shi wannan ɗan siyasa ne zai samu bokan, ya ce ina so abun aiki in ci takarar sanata. Wallahi wanda yake gaya mu wannan labari shine shugaban Izala na jiharsa, kuma sanatan daga jihar su ya fito. Boka ya ce kana so ka ci sanata? Ya ce eh. To bokan yana so ya rabu da shi, ya ce sai an yi babban aiki, in kaga za ka iya. To ya ce wani aiki ne? Ya ce ina so ka kawo mani da aka yi zina da mahaifiyarka, idan ka kawo da shi zan haɗa lakanin kashi sanata an gama. Ya ce boka ba matsala, za mu iya bakin ƙoƙari. Bayan tafi an kwana kaɗan sai gashi ya kawo mani a cikin kwalba. Ya ce ranka daɗe, gashi an samu. Ya ce menene? Ya ce amma da kace in kawo maka. Ya ce ka san mani na ce ka kawo kuwa? Ya ce ƙwarai. Manin wa? Ya ce ba cewa kan kawo manin gyatuma mahaifiyata ba. Ya ce wacce ta tsuguna ta haife ka ba? Ya ce ya ƙwarai da gaske nata ne. Boka ya ce ya kai ka samu? Ya ce to ala gafarta malam, ka ji boka ne malam. Mu siyasar nan banda ita ba abin da muka iya, ita muka sa gaba. To kaga ashe duk abin da dole sai da shi siyasa za ta tafi, dole aikata shi. Da na buga na buga na rasa yadda zan yi, sai na samu su yan iska yan ƙwaya, na ba su kuɗi, na ce su je su yi mata fyaɗe su kawo min mani. Mani da aka yi zina da mahaifiyar shi. Ya biya kuɗi, yan daba suka je suka yi tsohuwar fyaɗe, maniyin da suke zanen da ita suka ɗebo suka kawo mashi. Boka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce na san dai ni dan wuta ne, amma wallahi kafi ni kafirci. Ya ce musifan nan ta isa haka. Ya ce kai wallahi bokancin ma da yau na tuba na daina, ba za a ƙara yin bokancin ba. Wani irin bala'i ne wannan? Ya ce yanzu kai saboda kai ne tsinan nan Allah, ka biya kuɗi a je a yi wa uwarka fyaɗe saboda kana neman sanata, sanatan banza, sanatan wofi. Allah ya tsine wa kujerar da kake nema albarka. Ya ce bokancin ma daga yau an tuba an fasa, ba za a ƙara bokancin ba. Wannan bala'i, ya ce ban taɓa sanin bala'in ya kai haka ba. Da Allah wanda ke cikin hankalinsa zai aikata haka? Wannan shi na maka anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Ba sai an ce maka wannan Allah ya shiga tsakaninsa da hankalinsa ba. Sai Allah ya ce wa annahu, kuma lalle shi Allah madaukin sarki, ilaihi ya zuwa gare shi ne tuhsharun, za a sake tada ku a taro ku a ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
واتقوا
Allah madaukin sarki ya ce wata fitnatan, ku ji tsoron wata fitina wacce in ta zo la tusibanna allazina zalamu minkum kasa, ba ta samun azzalumai a cikin ku su kadai taban na ƙwarai. Ita ba haka take ba, ita ta ummu salih wa talih. Ita musifa idan aka tsokano ta aka zunguro ta, to idan ta zo da na ƙwarai da na banza bugun 'ya'yan kaɗanya take yi, ba wanda take bari. Malamai suka ce wannan shine hatsarin ana saban Allah a rasa wanda zai yi magana. Duk al'ummar da ake saban Allah ba mai cewa a daina, to ya kusa Allah ya kawo bala'in da zai darkake al'ummar gaba ɗayanta. Wallahi ya kusa. Kun ga wannan wa'azin da ake yi shi ya ceci Najeriya. Da an daina cewa qala Allahu qala Rasulullahi, banna da fasadi da bala'i da ake a Najeriya da yanzu Allah ya yi maganinta. Shine wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar wa la ta'khuzanna 'ala yadi zalim. Abubuwa guda uku. Lalle ku tabbatar da kuna umarni da abu mai kyau, ana wa'azi. Ku tabbatar da ana hani ga mummuna abu. Ku tabbatar da azzalimi in zai zalunci ana riƙe hannunsa. Idan ba haka ba, Allah zai buga zuciyarku sashi da sashi, ku yi ta gaba da faɗa da juna da kashe juna, sannan Allah ya tsine muku albarka kamar yadda ya tsine wani baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin Nu'man ibn al-Bashir, hadisi ne ingantacce, ya ce masalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fihi kamasali qaumin istahamu safinatan fa asaba ba'dhum awwalaha a'laha wa ba'dhum asfalaha. Misalin wanda ya tsaya yana bin dokokin Allah bai saba dokokin Allah, da misalin kuma wanda shi dan ta'adda ne, kullun saban Allah ne aikin shi. To kamar misalin mutane ne waɗanda suka shiga jirgin ruwa, amma saboda kujerun sun yi kaɗan sai da aka yi ƙuri'a kamin kowa ya samu inda zai zauna. Wasu ƙuri'a sai ta sa suka samu sama a cikin jirgin ruwa, wasu kuma suka samu ƙasa. To su na ƙasa idan za su ɗebi ruwa sai sun tattako sun hauro sun yi disturbing ɗin na saman nan, sannan su samu zuwa bakin gaɓar jirgin ruwan, sannan su ɗebo, sannan su koma. To ƙarshe dai sai suka yi shawara suka ce mutanen da ke saman nan muna disturbing nasu, me zai hana tun da gagatari muna da shi ba babu ba, kuma jirgin ruwan nan da katako aka yi, mu fasa nan inda muke zaune, tun da dai nan inda muke zaune dai namu ne, mallakan mu ne, da ƙuri'a muka shi, mu huda ruwan sai rinka bulbulo mana taurin kai tsaye, sai mu rinka amfani da shi, ba sai mu yi wahala haurawa sama ba. Wayanda ke sama sai suka ji an fara saran jirgin ruwa da gatari, suka leƙo me ke faruwa, suka ce a'a, abun bai shafe ku ba, nan inda muke zaune nan ne inda muke ƙoƙari za mu huta domin mu ci gaba da ɗiban ruwa, kar ku damu, ku ci gaba da zaman ku. Za su ci gaba da zaman su? Za su ƙyale su? Fa in tarakuhum bima aradu halaku jami'a. Idan suka ba su da abin da suke nufi na huda jirgin ruwan nan, idan ruwan ya fara bulbulowa jirgin ya nutse, da na saman da na ƙasa akwai wanda zai tsira? Duka za su halaka. Amma in suka zo da tsiya-tsiya suka kama su suka riƙe suka ce wallahi ba wanda ya sa, suka hana, za su tsira gaba ɗayansu. To haka idan ana fasadi kuka yi shiru, Allah zai turo bala'i ya gama da ku gaba ɗaya. Amma in kuka yi magana kuka hana, to a wannan lokacin ne Allah maɗaukin sarki zai tsallakar da ku. Allah ka gafarta mana. Idan ba ku manta ba, jiya mun ce Quraisha sun shiga Makka da gudu, ko wanda ya fara isa shine Haisuman Ibnu Abdullah al-Makhzumi. Yana shigowa ya Ka'aba, an taru, ya jiji ciwo ya daddaushe ko ina, ana lafiya, yana ina lafiya, me ya faru? Yace an kashe Abu Jahil. Abu Jahil ya ce ƙwarai an kashe Utbah bin Rabi'a, an kashe Shayba ibn Rabi'a, an kashe Walid ibn Utba, an kashe Umayya ibn Khalaf, an kashe Abul Buhutari, an kashe waye, an duk wani gigime mai arda kirgawa kenan an kashe su. Safwan ibn Umayya yana zaune a cikin hijirar Isma'il.
Ya yi kururuwa ya ƙara, ya ce da Allah ku riƙe mutumin da ku dakatar da shi, mahaukaci ne ya haukaci. Aka zo da gudu aka riƙe shi aka rufe masa baki. Safwan ya ce in ba mahaukaci ba za a iya kashe wa'annan a fagen daga? Ku tambaye shi ina nake, ni ma zai ce muku an kashe. Aka ce ina Safwan ibn Umayya, ya labarin shi, yana nan da rai ko an kashe shi? Ya ce ban sare ni wayo, ga ya can zaune a gindin Ka'aba a Hijir Ismail, kuna tambaya za a kashe shi ko ba kashe shi ba. Daga nan aka tabbatar da cewa mutumin nan yana da me? Yana da hankali. Abu Lahabi mun ce bai je yaƙin ba, ba taɓa samun abin da ya tada masa hankali kamar wannan ba. Abu Lahabi. Ummul Fadl tana ba da labari, ta ce haka ya taso yana tafiya da ƙyar yana jan ƙafa har ya zo bakin ɗakin Ka'aba ya zauna shi kaɗai yana haki. Can sai ga Abu Sufyan shi ma ya taho a guje, yaƙi ya ɓaci. Yana zuwa Abu Lahab ya ce maza a kawo masa Abu Sufyan. Aka jawo Abu Sufyan aka zo da shi. Ya ce ba ni labari ya aka yi. Abu Sufyan ya kalle shi ya ce mun ga bala'in da mu taɓa ganin irin shi ba. Yanzu Muhammadu ne da wa'annan da muka kora da 'yan samarin Madina su suka yi muku wannan? Abu Sufyan ya ce ito su ne ba su ne ba. Ya ce me ya faru? Ya ce wallahi ana cikin yaƙin nan sai muka riƙa ganin wasu irin fararen mutane sun sa fararen kaya suna kan wasu irin dawakai da ba mu taɓa ganin dawakan ba. Ya ce wallahi dawakan nan ba sa taɓa ƙasa, tsakanin sama da ƙasa suke tafiya kamar suna iyo. Kan ka ankara ka buɗe ido sai dai ka ji an girbe ma kai da takobi ka zube ƙasa. Akwai Abu Rafi. Abu Rafi bawa ne, amma daga bayan yanta shi. Yana bayan Abu Sufyan, abin nan yana bayan Abu Lahab, sanda Abu Lahab ke faɗi wannan magana. Kai Abu Rafi da karambani kawai sai ka leko kace ku kwantar da hankalinku, ba wasu ba ne, mala'iku ne Allah ya turo su yi maganin ku. Ai dama ya ce muku annabin Allah ne, kun ce ba ku yadda ba. Wanda magana ta kona wa Abu Lahab rai, da ya dunkula hannu ya juyo ya daki Abu Rafi a fuska, sai da ya jefar da shi ƙasa. Ya daka tsalle ya hau kan Abu Rafi ya rinka bugu. Ga shi dama bawa ne mai launi, Abu Rafi baya da kwari, duka yake kamar zai kashe shi. Ummul Fadl da ta ga yana dukansa kamar zai kashe shi, matar Abbas, ai da ta samu faskare ta dubi Abu Jahil aka, abin da Abu Lahabi aka, da ta raɗa masa sai da ta fasa kan jini yana zuba. Bai san sanda ya wantsalo daga kan Abu Rafi ba, ya tashi yana tangadi ya kama hanya zuwa gida. Ba a yi kwana 8 ba, daga nan Abu Lahab ya kamu da wani ciwo da ake cewa al'adasatu. Al'adasatu wani ciwo ne mai kama da ciwon Ebola da Larabawa suka yi annobashi. Idan ya kama ka saboda bala'in ciwon, naman jikinka zai rinka zagonyewa ne, yana zazzagowa yana zuba a ƙasa saboda bala'in ciwon. Kuma duk likitocin Larabawa sun buga bai da magani. Yadda ka san aka buga aka rasa yadda za a yi da Ebola, haka aka buga aka buga aka rasa yadda za a yi da al'adasatu. Daga nan 'ya'yansa suka ƙaurace masa, mata kowa ya gudu ya bar shi kar ya ɗauka, domin ciwon is infectious, ana ɗaukar shi. Abu Jahil shi kadai ba kowa yana kuka, abu Abu Lahab yana kuka yana kururuwa, ya manta da sanda ya ce tabballaka ya Muhammad. Ƙarshe ya fito yana tafiya kan hanya yana tangadi ya faɗi, ba mai zuwa kusa da shi, kusa da wani juji, a wurin ya mutu. Da ya mutu sai da gawarsa ta yi kwana 3 'Ya'yansa ma ba su iya zuwa kusa da gawar ba. Sai da aka fara zagin yaran a cikin gari, ana ga ubansu can ya mutu mushe, zai sake haifar da wata annoba a cikin garin. Sannan suka dawo suka tona wani ƙaton rami nesa kaɗan da inda gawar take. Sannan suka samu dogayen itatuwa, daga nesa suka rinka tura gawar da dogayen itatuwa. Lalle zagin manzan Allah ba ƙaramin hadari ba ne. Zagin manzan Allah ba ƙaramin bala'i ba ne. Daga nan da kace ka rasa wanda zaka zaga sai manzan Allah, to watan tonan asirinka da shiga bala'inka ya kama. Allah ka gafarta mana. Haka suka tura, suka tura, suka tura har ya fada cikin ramin. Ba za su iya zuwa su sa ƙasa su binne ramin ba. Suka sa aka tara musu duwatsu. Daga nesa suke jefa dutse ya fada ramin. Da haka har ramin ya cika ya tudu. Kabarin da aka yi wa Abu Jahil kenan. Abin nan kabarin da aka yi wa Abu Lahab kenan. Suka yi ta jefa dutse har sai da dutse ya cika ramin. Ramin ya daga. To daga nan kuma ƙaryar zagin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta ƙare. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.